وأخيه إذ أنتم جاهلون. قالوا أئنك لأنت يوسف؟ قال أنا يوسف وهذا أخي، قد من الله علينا، إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين.
Na'am.
قالوا تالله لقد آثرك الله علينا وإن كنا لخاطئين. قال لا تثريب عليكم اليوم.
Na'am.
يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين. اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يأت بصيرا وأتوني بأهلكم أجمعين.
Na'am.
فلما فصلت العير قال أبوهم إني لأجد ريح يوسف لولا أن
تفندون. Na'am.
قالوا تالله إنك لفي ضلالك القديم.
Na'am.
فلما أن جاء البشير ألقاه على وجهه فارتد بصيرا. قال ألم أقل لكم إني أعلم من الله ما
لا تعلمون. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين والمسلمات.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Muna masu gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, mai komi mai kowa, wanda Allah da ikonsa, Allah da ƙaddarawarsa, Allah da rahamarsa ya ba mu ikon dawowa wannan masallaci mai albarka a cikin birnin Maraɗi, 'yar kasuwa tsohuwa, Masjid Abdulrahman bin Auf. Kawai da aka saba sati zuwa sati ana hau da malamai ɗaya bayan ɗaya domin kowane abin da ya tanado ya mutane bayani sha'anin duniya da lahira wa sha'anin addinin musulunci. A ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka, Ihya Sunna wa Ikhmadul Biɗa, ƙarƙashin jagorancin Aljarabi Musa Tela, Allah ya ƙara masa lafiya. Insha Allah, 'yan uwa musulmi, an buƙaci in yi bayani akan abin da sha addinin musulunci. A yau muna 16 ga watan 1, miladiya 2026, a wannan juma'a, daren juma'a insha Allah, wanda ya daidai da 27 ga watan Rajab, watan bakwai na musulunci. Allahu akbar! Akwai a tashi ba ta da yan uwa musulmi. Gashi ce aka ɗaya ga wata, watan ɗaya, watan biyu, kawai shi ban ƙara Ramadan, gashi ya tunkaro mu. Wata da ake ce ma doki da gudu, gashin zai kama wata takwas. Kawo kauta da wasu da ake an ce ai gobe ɗauka azumin Ramadan. Allah ya kai mu lokacin, kuma Allah ba mu iko aikata aiki na alkhairi, kuma Allah gafarta mana. Allah kawo mu da alkhairi, kuma ya kawo wannan wata, ya kawo mu da alkhairi. Allah ya samu da rai, kuma Allah ba mu iko aiki na gari, yan uwa musulmi.
Wanda ya daidai da 27 ga watan Rajab, hijiriya ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447. Gashi Allah ta'ala ya kaddar mu domin mu tunatar da kawunan mu abin da shi addinin musulunci. Dan uwa musulmi, abin da suke so ya bayani kan shi a illa kafirci ko kuma fa'ida musulunci. Kai malam, shi musulmi a duniya, in ya zo duniya Allah masa arziki ya ji daɗi, ko ba ta lahira ya bi Allah ya samu aljanna, ko ba alkhairar da ke za a samu aljanna kuma ya hana duniya. Shi ka illa kafirci, in kana kafiri, kuna ganewa, kana kafiri na ka ji daɗi duniya, duk Amurka tara nan duniya na za ka bar shi, bai ma amfanin komi. Idan ka tafi lahira kuma ka aska azaba Allah, kuma sai abin da Allah yi. Allah kiyaye. Don haka Allah ya taimake mu, mu samu kanmu da muka samu kanmu muna musulmi, iyayen musulmi, garin musulmi, mu musulmi. Me mu Allah godiya. Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Allah subhanahu wa ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani maza, ya ku masu imani mata, ya ku samari, ya ku yan agaji, ya ku shugabanni, ya ku yan kasuwa, ya shugabanni na musulunci da na ƙasa, ya yan kasuwa da talakawa, ya manoma, ya makiyaya. To in kuna da imani ku ne Allah kira. Ya ku malamai, ya ku almajirai. Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah, matuƙar jin tsoron Allah, bi imtisali awamirihi wajtana bi nawahihi, da masalata da abin da Allah ya umarni da wanda ya umarni ya yi umarni da hani. To mu tsoron Allah cikin halayenmu, cikin kasuwancinmu, cikin noma mu, cikin karatu mu, cikin komi da komi, mu tsoron Allah, musamman tare da Allah. Allah ta'ala ce ku ji tsoron Allah, matuƙar jin tsoron Allah, wala tamutunna, ya ku mutane masu imani, kar ku yarda ku mutu sai kuna musulmi. Kaga amfanin ka mutu musulmi akwai garaɓasa. Allah tabaraka ta'ala mu ko suratul Muhammad, Allah ta'ala sai kira su imani, yace ya ayyuhal ladzina amanu in tansurullaha.
يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم.
Allah ta'ala suratul Muhammad ko suratul Qital aya ta 7, Allah ta'ala ce ya ku masu imani maza, ya ku masu imani mata, shine ya ayyuhal ladzina amanu in tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum. Allah ta'ala ce ya ku masu imani, ai a fa tafsir sai ce ya ayyuhal ladzina sadaqullaha, ya ku wannan gaskata Allah subhanahu wa ta'ala, ko karda da hukuncin Allah wa rasulihi, ko karda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine annabi Muhammad rasulullah. Sa'annan zai biyo baya sai ko kai aiki wa amilu bi shar'ihi, kuka yi aiki, kuka yi imani, kuka aiki ga shari'ar da annabi sallallahu alaihi wasallam ya hukunta muku. Shine in tansaru dinillahi, idan ku taimaki addinin Allah, kaji idan ka taimaki addinin Allah da rayuwarka, da iliminka, da kuɗinka, da dukiyarka, da mulkinka, da samartakarka, da ƙurciyarka, da tsufanka, to shi kuma Allah ya alƙawari sai ya ce in tansuru dinillahi bil jihadi, kenan da ƙoƙari da jajircewa cikin hai Allah, fi sabilihi, cikin hai Allah subhanahu wataala. Sakamako ya ce wal hukumu, ka hukumci bi kitabillahi, bi kitabi, da littafin Allah subhanahu wataala, ko ka hukunce hukunce na shari'o'i da alqur'ani mai girma. Sai Allah ce wa mutasalu awamirihi wa tanabi nawahi, da masaltuwa da abin da Allah ya umarni a aikata, Da nisantuwa da abin da Allah subhanahu ta'ala ya yi umarni a hannu. To shi ko Allah ta'ala ce yansurukumullahu, Allah zai taimake ku cikin kasuwancinku, cikin tafiyar ta addini, ka duk ko cikin komi, ala a'da'ikum, akan maƙiyanku. Sai ka samu rinjaye a cikin maƙiya wanda ba su ƙauna addini, wasu ba su karantar manzan Allah, sai ka samu rinjaye, ka zama kai ne gaba. Wa yusabbit aqdamakum, Allah ce sai ya tabbatar dugadiginku, ba gudu ba ja da baya. Akan mi? Inda qitali, na wurin yaƙi kafirai maƙiya Allah. Kaga wannan cin nasara ko wacce nasara, malam? Ka ji nan garaɓasa ce masu imani. To shi ko kafiri fa, Allah ta'ala ya ce wallazina.
والذين كفروا فتعسا لهم وأضل أعمالهم.
Allah ta'ala ce wallazina kafaru, su kawai suka kafirta nan duniya, komi tsarin su ba su tsarin addinin musulunci. Amfani musulmi ya ce la ilaha illallah, ya yi aiki da shi, in ya sallah a ba shi lada, in ya azumi a ba shi lada, in ya ciyar da iyalin shi a ba shi lada, in ya karatu alkur'ani a ba shi lada, in ya tafi makaranta a ba shi lada, in ya tafi wurin wa'azi a ba shi lada, in ya kyauta ma uwa a ba shi lada, in ya kyauta ma uba a ba shi lada, in ya sada zumunta a ba shi lada, ka duk abin da ya yi alkhairi lada ake ba shi, malam. Shi sabanin kafiri. Sai Allah ce wallazina kafaru, amma suka kafirta game da dokokin Allah, game da addinin Allah, ba kalmar la ilaha illallah, suka kafirce ma Allah da alqur'ani, suka kafirce ma annabi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ce fata'san lahum, asara da tabewa ta tabbata gare su. Kuma bayan wannan sai Allah ce wa adalla a'malahum, Allah ce ko sai bata ayyukansu. Dibo kafiri, komi dukiya ta yi, kai ko a ce shi zai aiko duka abinci a ci da Maraɗi ga wani taimako. In aka yi wata gobara ko aka yi yunwa ko aka yi wani aka ko su aka taimako dukiya. Ƙasashen Turawa kafirai sai a ce aiko da ton ton na hatsi da barguna da kaya da tufafi. Wallahi aikin banza ne, ba su da lada. Sun gani nan duniya an haɗe su, amma kiyama ba su da komi, sai yi asara sai malam, saboda babu kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, asara ce gare su. To Allah ce taɓewa da asara ta tabbata ga kafirai. Allah kare mu kafirci. Wa adalla a'malahum, kuma Allah ce mun bata ayyukansu. Wa adalla ya bace, aikin su ya bace, ba su da ladatai. Saboda me Allah tabaraka wa ta'ala ce aikin su ya bace? Sai Allah zalika ya ce zalika bi annahum.
ذلك بأنهم كرهوا ما أنزل الله فأحبط أعمالهم.
To kaji Allah tabaraka ta'ala ce zalika bi annahum, dan lalle su karihu, sun kyamaci, sun ki yarda da alqur'ani, sun ki yarda da hukuncin Allah. Dan haka Allah tabaraka ta'ala bata aikinsu. Karihu, sun ki alqur'ani, shi ne sun ki ma anzalallahu, abin da Allah tabaraka ta'ala ya sabkar a kansu na hukunci da yan aiki da dokoki. Da haka sai Allah ce fa ahbada, muka bata a'malukum, aikinsu, a'maluhum, ayyukansu. Kamar da wani wuri ya ce wa qadimna ila ma amilu min
وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا.
Allah tabaraka ta'ala ce duk abin da kafiri ya gabatar na duniya, kowane aiki ne. Wa qadimna ila ma amilu min amalin, kai kowane aiki ne, Allah ce mun maida shi ƙura abin sheƙewa, ƙaiƙai abin watsewa, ƙura abin bacewa. Ka yi tsoro, ka aikata aiki, kana ganin ka yi lodin kaya na lada, ashe wajen Allah aikin banza ne. To asara ce ga wanda ya mutu suna kafirci, yan uwa musulmi. Allah ka raba mu da kafirci. Wani wuri ga taimaka ma addinin Allah, Suratul Ankabut in wace ba, aya ƙarshe ce wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana.
والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا.
Na'am.
وإن الله لمع المحسنين.
To Allah tabaraka ta'ala kula shi mummune masu imani. Allah tabaraka ta'ala ce wallazina, su ne waɗanda jahadu, suka ƙoƙari, Fina a cikin mu insha Allah, cikin mummunan masu imani. Allah ce ko su waye, sai Allah mai rantsuwa ya ce lanahdiyannahum, wallahi zai shirye da su subula akan hanyar mu, aka hanya ta Allah siratal mustaqim, hanya madaidaiciya. Bayan wannan Allah ce wa inna Allah, lalle Allah la ma'al muhsinina, Allah hana tare da mai kyautawa, kuma Allah zai kyauta ma rayuwarka da aikinka tun daga duniya har tafiya lafira. To su ko kafirai fa, matsalar da Allah tabaraka ta'ala ba mu labari akan ta, sai Allah ya ce suratul nur ina gani ko kuma aya ta 39, Allah tabaraka ta'ala ce wallazina kafaru, bala'i kafirci, asara kafirci, za ku ji shi ƴan uwa musulmi. Allah tabaraka ce wallazina kafaru a'malahum kasarabin biqi'atin.
والذين كفروا أعمالهم كسراب بقيعة بقيعة يحسبه الظمآن ماء حتى إذا جاءه لم يجده شيئا ووجد الله عنده فوفاه حسابه.
Ya hasabu hatta Wallahu
والله سريع الحساب.
To kun ji ƴan uwa musulmi, bala'in kafirci da asarar kafirci a nan duniya. Duk abin da Allah mallaka maka, in dai kana kafiri, wallahi tabewa ce gare ka, asara ce. Amma musulmi in ya yi kusun masallaci talauci, in dai yana musulmi, ya mutu musulmi, ya aiki da musulunci, to rayuwa ta mai kyau ce. Ya koma ga Allah, Allah zai yi sakamako na alkhairi. Amma su kafir hawa, sai Allah ce wallazi da kafaru, amma waɗanda suka kafirta, suka kafirce ma Allah, suka kafirce ma Alqur'ani, suka kafirce ma Annabi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, suka ƙin aiki da shi. Sai Allah tabaraka ta'ala ce allazina kafaru a'maluhum, wanda suka kafirta ai ayyukan su insha Allah, kasarabin biqi'atin, kai ka ce ruwan kwalta ne. Mun san ruwan kwalta, ka ce ruwan kwalkwali, Hausa da daban-daban ce, mu da muka gane ana ce musu ruwan kwalta. In ƙarfe 11 ta yi zuwa 12 ta yi bi kwalta, sai ka tsinka daga nan ne zuwa hilin bado, za ka ganin wani abu kan ruwa, shi a ce ruwan kwalta, ruwan kwalkwali. Sai ka kuma kai a lokacin nan ku ji a matsalar kafiri wanda bai ya mutu ba cikin musulunci, wanda ke kafirci ba musulmi ba ne. A wannan lokacin kishirwa ta dame shi, kamar ta ɗiba rai, kamar zai mutuwa. Lokacin da ke buƙatar ruwa hisha, sai tsikaya wannan ruwan, kawai misalin ruwa ne tsikaya. To misalin aikin kafiri a duniya ka sarabin biƙi a tin, kai ka ce ruwan kwalta ne, ruwan kwalkwali ne. Allah tabaraka ta'ala hana jin tsananin kishirwa, sai kama hanya da gaugawa da gudu zuwa misalin da ne kawai ce zuhilin bado. Sai ko kishirwa tana diba ga ruwa sai zai sha, ya saboda zama'anu kishirwa ta matsa mishi, ma'an ga kishirwa ta dame shi, to yana tsammanin dalilin kishirwan nan ga ruwa shan zai kai gare su. Ko da ya kai bakin hilin balo, misali nake yi, yana zuwa muke samu ruwa ya ɗebo sha ya rayu, kawai sai iska ruwa babu komi, kwalta ce kawai ki tsinkaye. Hatta idza ja'ahu, har lokacin da zoma wannan wurin kawai sai samu ruwa, Allah tabaraka ta'ala ce lam yajiduhu shay'a, ba samu komi ba a wurin, kawai sai halaka. Allah tabaraka ta'ala hada kai wurin bai samu ruwan ba, bala'i ya kai mai karo, wa wajada Allah, sai samu Allah inda a wurin, a nan wurin, fa fahu hisabu, sai Allah ya karɓi sa ya bi sakamako. Wallahu sari'ul hisabi, Allah ya gaggawa bincike. Kun ji asarar kafiri malam, wanda dan duniya duk abin da gayi ya ji daɗi, ya hore, ya yi abin da ga dama, to lahar kiyama wallahi asara ce gare shi. Allah kara da kafirci dan uwa musulmi. Misalin bai tsaya nan ba, Allah ya buga misalai cikin Alkur'ani wuri daban-daban. Sai na ya ce nan ci aiki su ya ɓace ko, sai Allah tabaraka ta'ala ce a falam yasiru fil ardi, mu ko Muhammad, suratul Muhammad.
أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم.
Na'am.
دمر الله عليهم وللكافرين أمثالها.
Allahu akbar. To kun ji ƴan uwa musulmi, Allah ta'ala ce afalam yasiru fil ardi, shin ba za ku je ku yi taya ba, ba za ku taya ba a cikin yaku kafirai?
Ku je ku tafiya bayan ƙasa, ku shiga garuruwa, ku ji labarin da aka yi inda aka kashe Adawa, Samuda, duk wani gagarumin kafiri wanda ya ma Allah bala, ya yi ma addinin Allah ta'addanci, ga yadda Allah musu. Misali Allah ke bamu, sai ce ku je ku yi tahiya bayan ƙasa, in ku zo fa yanzuru, ku yi kallo, ku yi saurare, ku diba da hankali, kaifa kana, ya ya kasance aqibatul lazina min qablihim, yaya ƙarshen na gabanin ku na yanzu, yaya wa'ancan wanda ga rayuwa, ga shekaru, ga ƙarfi, ga dukiya, Allah ya hore musu, amma ba su gagar Allah ba. Kafiri shekara 1500, 400, kai kan zuwa rashin lafiya ta kama tun kana ɗan shekara 40, ciwon ƙugu, ciwon fitsari, ciwon diabetes, ciwon mi, ba daɗin jin daɗin duniya ba da lahira, ka yi asara. Amma ga kafiri ya hore ya shekara 500, 300, 400 shekaru, ko a shi taɓa yi ba, bale mara ta kama shi, bale ciwon kai, ya hole, ya yi abin da ga dama. Amma Allah tabaraka ta'ala ke ba mu labari, ya ce ka je kai kallo, kai farƙaƙa ka ne kasance aqibatul lazina, yaya ƙarshen waɗanda suke min gabanin, min qablihim, gabanin su, ku na yanzu ko mu na yanzu. Allah ke ba mu labari, dammara Allahu alaihim, Allah ya darkake su, ya musu azaba, wasu an musu juyin waina. Kun san juyin waina? Ku ta waje an tuya ku gani ya ake juyin waina, musamman ta wani ake ba ta tanda. In aka ta soyu, ta soyu, sai a sa na ya kushin, sai a tallafe ta kuma ƙasa. To haka Allah ya musu mutanen. Ya babake, ya sa mala'ika ya ciro ƙasa, ya mayar ta ƙasa ta kuma sama, aka darkake su. Wasu aka kawo su tsawa, wasu aka kawo su da iska. Ba su gagar Allah ba, bale kai yanzu, bale ni, ɗan uwa na musulmi. Mu dawo mu gyara da Allah, asara ce kafiri. Allah ce dammara Allahu alaihim. Allah ya darkake su, Allah ya musu azaba, an ƙare da su, sai labari ake bamu. Allah tabaraka ce walil kafirina, kuma ya taɓa kafirai amsaluha, misali da ake yanzu na yanzu, kai kafirai yanzu, kai kaji da aka can, ka shirya ma saba ma Allah, ka shirya ma azaba Allah. In ka tuba za kai, ka tuba ka gyara da Allah, Allah ya yi wani ajinka, Allah ya yi madakata, ya yi aljanna ba dan kai ba. Inna rabbaka labil mirsadi. Lalle Ubangijinka yana nan madakata, yana jiran zuwanka. Kowa da littafinsa, kowa da abin ɗauka ta. In ka ga ta aiki alkhairi, rakoda ta ɗauke a aji, sai ran kiyama a tuwa da littafin ka, kana karanta wa ɗan uwa ne musulmi. Allah ba mu ikon aikata aiki na gari, ya ku bayan Allah musulmi. Sai Allah tabaraka ta'ala ce, zalika
ذلك بأن الله مولى الذين آمنوا.
Na'am.
وأن الكافرين لا مولى لهم.
To kaji ƴan uwa musulmi, mummunai musulmi, garaɓasa da ke gare ku, garaɓasa da ke gare mu, garaɓasa da ke gare su, in dai mummuni duk inda yake. Allah ce zalika bi anna Allah, kaga wannan lalle shi Allah maulal lazina amanu, shine majibincin, shine masoyin wanda suka imani. Suka kafare hawa barkar dumu fa ka faɗa cikin tsanani da talauci da rashin lafiya, Allah saka ne yake yana ƙaunar kai mumuni, yana ƙaunar ke mumuna. Kayi dan Allah, Allah son ki, kayi dan Allah, ana ƙaunar ka. Allah tabaraka ta'ala ce Allah shine majibincin duk wanda ya imani, ya ba da gaskiya, ya yi aiki na gari. Suka kafirai hawa wa adal kafirina, kuma lalle su kafirai la maula lahum, wallahi ba su da majibinci, ba su da masoyi, asara ce duniya da lahira. Allah kare ɗan uwan su. Makoma mai imani. Allah tabaraka ta'ala, muna cikin suratul Muhammad. Inna Allah yudkhilul ladzina amanu.
إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري جنات تجري من تحتها الأنهار.
Na'am. Na'am.
والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام.
والنار.
والنار مثوى لهم.
Allahu akbar. To kun ji ƴan uwa musulmi, Ubangiji Allah taimake mu da yin imani na gaskiya da ba da gaskiya da aiki na gari. Allah ce inna Allah, lalle Allah subhanahu wata'ala ya ce yudkhilul ladzina amanu, yana shigar da wanda suka imani. Ina ke shigar da masu imani? Wanda suka imani, suka aikata aiki na gari, aiki na ƙwarai.
In ce wa amil salihati, aiki na ƙwarai, kowa sai aiki na ƙwarai ko sallah mai kyau aiki na gari, sada zumunta, kyakkyawar ɗabi'a, yan ayyuka, kyauta ma iyaye, karatun Alƙur'ani, zuwa wurin wa'azi, jihadi, barin kafirci, yin addini, aiki na ƙwarai kowa san shi. Allah tabaraka ta'ala ce wa amil salihati, suka aikata aiki na gari, shine inna Allah yudkhilul ladzina amanu, so suka imani dawa billahi da Allah wa rasuli da manzo Allah sallallahu suka ba da gaskiya, suka aiki da abin da zo da shi, wa amil salihati, suka aiki na gari, ai jannati tajri min tahtiha al-anharu. Allah tabaraka wa ta'ala suna da aljanna, suna da wani ɗin beni min tahtiha al-anhar, ai akwai kusuran beni a nan lahira Allah ya tattala musu gidaje masu daɗi, gidaje na ni'ima, gidaje na rahama, ga ƙoramu, ga aljanna wadda ƙoramu ke gudu ƙarƙashinta na kayan alatu daban-daban, ruwa daban-daban, itace ɗaya daban-daban gidan aljanna. Sai Allah tabaraka ta'ala ce amma wallazi da kafaru, amma sai kafirta, sai Allah ce ya tamatta'una, ya ce ku ji daɗi, ko suna jin daɗi na shaye-shayen giya, na shaye-shaye, duk wani sha abin da su da sha na jin daɗi, na ji, na mi, na zinace-zinace, na zuwa garuruwa, su hau jirgi, su abin da ga dama a ƙasashen waje, a ina take yake. Allah tabaraka ta'ala ce su yanka shanu, su yanka kai ko Allah su ci. Allah ce ya tamatta'una, suna jin daɗi, wa ya akuluna, suna cin abinci, ka ci to, ka ci fura, ka sha, ka sha duk abin da ke so sha maka. Misali Allah tabaraka ta'ala ce kama ta'akul an'am, ka da ke ci yo. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wani shi kafiri yana cin abinci a cikin hanzanya guda bakwai, shi kan mummuni a cikin ɗaya ne ta ɓadda shi, ta wadatar da shi, ya samu cin nasara. To Allah ce su ci abinci, su ja daɗi, su aure ƙararru, inda kafiri ne, kama ta akula an'am, ka dabbobin gidan ke ci abinci, su sha ƙashari, su ci ciyawa, a ba su disa, a ba su dawa, a ba su kowa. Dabbobin gidanka mun san an'ami ko dabbobi guda ta kawo da Allah ba mu labari ya zana mana su. To suna ko ci su kafirai suna ci kama kanan ne, duk jin daɗin su haka nan ne, kamar dabba ke ci. Amma ai kaga dabba ta ci ta koshi ta yi mai yaki da ita, ko ka saida ko ka yanka. In ka yanka ka canye abunka, in ba ka saida kuɗin kan za ka da su, ka amsa gida ba da su, ko ka sai nama ka canye. To Allah tabaraka ta'ala ce kafiri wa ya kulu yana cin abinci kamar ta kula ana abi, kawai dabbobi ke ci, amma wallahi dabbobi suna mutuwa, wan naru masawallakum, wuta ce makomarsu, mazamaninsu, matabbatarsu wuta ce, suna mutuwa an ƙare, an yi asara. Ka gane ko? Duk shekaru da kai, duk kwanan ka da kai, duk jin daɗi da kai, duk mulki da kai, ana jin tsoronka a cikin ƙasashen duniya, duniya na tsoronka saboda kafircin ka. To da kana mutuwa zero. Da ka san dabba ta ci abinci a yanka ta ko a saida ta, to haka kafiri ke in ya ci abinci duniya ya ji daɗi, ya abin da ga dama, yana mutuwa Allah tabaraka ta'ala ya ce makoma ta wuta. Allah kare mu, Allah tabaraka ta'ala tsare mu. Sai Allah tabaraka ta'ala ce wa ka ayyi min qaryatin.
وكأي من قرية
Hiya.
هي أشد قوة من قريتك التي أخرجتك أهلكناهم فلا ناصر لهم.
Allahu akbar. Allah tabaraka ce wa ka ayyim, da yawa, da yawa, da yawa, da yawa, min qaryatin, daga alƙaryoyi daban-daban. Duk wanda ke karatu Alqur'ani yana ta da fassara ta tun da Bakara har Nasi, zai ci abin da Allah ke nuni, zai gane manuha da dai Allah ya ma alƙaryoyi daban-daban, daga wagga alƙarya sai wagga alƙarya, daga wagga alƙarya sai wagga alƙarya. Allah ya ƙare ita, labari Allah ke ba mu dan mai gyaruwa shi gyaru, dan mai shiruwa ya shiru da hujja, dan mai bacewa ya bace da hujja. Li ya halaka man halaka an bayyana.
ليهلك من هلك عن بينة ويحيى من حي عن بينة.
Shi wa'azi da ake shi, ƴan uwa musulmi, wai ba da tona asiri ba ne, ko ba da aka karanta ba ne kawai a labari a wuce, a'a, dan yadda an kai mu an can kafaran. Kai in kana matsayin kafiri to ka ji makomarka, in ko kana mumuni yadda Allah ba mummune ga rabasa da alkhairin duniya da na lahira, to kai ba ka ji makomarka. To sai Allah ce ana wa'azi ne Dan mai hallaka shi hallaka da hujja ba jiya ba, bai ce ma Allah a'a ba karanta mana ba, Qur'ani bai zo mana ba, malamai su ga mana ba. Dan haka Allah ya aiko manzanni har ya zuwa ƙarshen shugaban sau Annabi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya isar da sako, ya bar mana Alqur'ani. In kaga sako ya ƙare ko an gaba, to ai tashin kiyama, Qur'ani ya dakata. Da an busa ai alama tashin kiyama, za a ɗauki Alqur'ani. Komi ya koma suke ba wai ba magana motoci, ba gidaje, ba mata, ba ya'ya, fetur ya ƙare, ruwa sun ƙwai, komi ya tsaya. Yajuju wajen za su dawowa duniya. Sa'annan alama tashin kiyama, rana ta hito, mun sana hitowa daga gabas ta yamma ko, to za ta hitowa daga yamma ta zo tsakiya. Alama tashin kiyama ta zo. Yan uwa musulmi, wanda manzo Allah ya ce ta riga ta kusanta, ai alama ta ma ta bayyana. Kuma ka diba kaga sai da wanda Allah yi. To Allah ce wa ka'ayyin da yawa min qaryatin, daga alƙaryoyi daban-daban, insha Allah ce hiya ashaddu, hiya ashaddu ko ashadda ne ko. Allah ce mahi tsananin ƙarhi, kuwatin ƙarhi da shekaru da lafiya da arziki da kayan noma. Allah ce ai min qaryatika wala alƙaryataka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda aka ta gare ka, to ahalka da mun halkar ita, mun mata raga-raga, mun mata dammar namu ta damira. Allah ce mun mashahe ta. Allah tabaraka ta'ala ce fala nasira lahum, babu mai taimako gare ta zai kawo mata, ai mata azab, an kare da ita. To sai Allah tabaraka ta'ala zai ba misali ga mummuni da kafiri. Sai ya ce afa man kana ala bayyinatin min rabbih.
أفمن كان على بينة من ربه ويتلو كمن زين له سوء عمله واتبعوا أهواءهم.
Kaman zuyina lahu su'u amalihi. Allahu akbar. To kaji Allah tabaraka ta'ala ce kai da adda hujja, kai da adda dalili, eh, wanda Allah kira alqur'ani da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai ka dalili, ka da hujja. Allah ce afa man kana, shin wanda ya kasance ala bayyinati akan hujjoji na bin dokokin Allah, na addinin musulunci, na yarda da Annabi Muhammadu, na yarda da alqur'ani, na bin dokoki komi. Allah ta kai da hujja. An karanta ma da sahi, an karanta ma da bulce, an karanta maka da sahi, an karanta, to kai da hujja. Kuma hujja nan ba daga gare ne ba, ba daga wancan ba, ba daga wancan ba, a'a, daga Allah subhanahu wataala, ƙarƙashin karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, min rabbihi, daga ubangijinka ya rasul, ya manzon Allah. To shi zama daidai kaman zuyina lahu su'u amalihi, ya zama daidai ga wanda shaidan ya ƙawata mishi aikin shi, shan giya, shan taba, sata, yaudara, eh? Su zama ɗaya. Sai ƙawata kai abinka wasan ɗan wuta sai Allah haka suke cako shagiyarka, yi zinarka, yi satarka, yi fitsararka, rera manyan gari, duk abin za ka kai shiga taka in ka gyara ka gyara aka wani wata haka shaɗa ka nuna wasu ya su ma haka so ka suna yara. To wallahi ka yi hankali, wallahi ka yi hankali, wallahi mai hankali baki ɗaya. Shaidan kai ƙawata maka mugun aikinka, kaga nan aikin ƙwarai da kana ta yi. Sai Allah ce kaman zuyina lahu, kaman da aka kawo shaidan kawo mummunan aikin shi, amal aikin shi, wadda ba sai bi ahwa am son zuciyar shi, ya aikata wanda ya ga dama. Ashe ka son zuciya halaka ne. Son zuciya aka ce mutum son zuciya ga abu ya lalace mishi. To sai misalin waɗanda Allah ba mu labari, mummunai musulmi masu imani, me zai biyo baya game da abin da alatun da Allah tabaraka ta'ala ya tara da musu gidan aljanna? Ce masal janna.
مثل الجنة التي وعد المتقون.
Fiha.
فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار وأنهار من عسل مصفى.
Na'am. Gaskiya ne. Allahu akbar. ولهم
ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم. كمن هو خالد في النار وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم.
Allahu akbar. Allah kare mu daga wannan ƙarshen. Wancan na farko kuma Allah sa mu cikin su, mazan mu da mata. Dan tausayinka Dan ƙaunar da Allah ke ma Annabi Muhammadu, muna tawassuli da wannan ayoyi, Allah sama aljanna firdaus. Allah ta'ala ce masal jannati, misalin aljanna wanda ya tattalinta ga mummunai masu tsoron Allah maza da mata. Ya ce wa idal muttaquna, wanda Allah ya yi tattalinta, ya yi alƙawarinta ga masu tsoron Allah. Sai Allah ce idan mutum ya mutu, can lokacin da mala'ika da ke ɗaukar shamala, ɗaukar shi, shi ga alkhairi na gani. Kai malam, ‘yan uwa na kuka, ana hawaye, ana hawaye, kowa ya zo bakin ƙofa ya tsaye, to sai da abin da Allah yi. Shi sai yake ma mala'ika ɗaya baran, saboda an nuna mai alatu aljanna. Ai matsa ɗaya baran, Allah kai shi gidan aljanna. Ga daɗi can, ga ruwa can, ga madara can, ga mata huru ainihin jamala, ga wani zalima kala duna, ga giya, ga madara. Saboda ka aikata aiki na gari. Allah tabaraka ta'ala ce ba mai shiga aljanna sai tsoron Allah, amma da rahama tare da aiki, da rahama Allah subhanahu wa ta'ala, da rahama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai tawassali da aikin da kai, ka bar ma Allah iko shi. In ya ce kai, kai, aljanna hannun shi take. Kun gane ko? A ce tunda Allah ce ba a shiga aljanna sai da rahama Allah, a'a, sai to baran bar sallah, in bar azumi, in bar zakka, in bar kyauta mawa, in bar karatu alqur'ani, kawai in zama na tunda aljanna. A'a, Allah ce jaza'an bima kanu ya'maluna. Sai kai aiki, sai kai aiki, bar Allah ikon shi. Shi kuma alƙawarin Allah bai tashi. Inna Allah la yukhlifu al-mi'ad, bai tada alƙawari. Sai ma ka tamba sai Allah ka ce ina aiki mai kyau, ina aljanna zaka bani. Har ma gangamo ce da matanka da ɗiyanka, wa ma alatnahum min shay'in, ba za mu rage komai ba, sai mun nuna maka. In ka ga shiga aljanna, mace ka bata shiga ba, to ba ta yi aikin ƙwarai ba. Kana shiga aljanna, ɗanka ya yi aiki na ƙwarai, kun tai tare ba munafici ba kissa. Shi ya bi Allah, kai ka bi Allah. Kun yi sallah, kun yi karatu alƙur'ani, kun sada zumunta, kun yi aiki na gari da kai da iyalinka baki ɗai. Yan kurakurai Allah lahi maka su. Sai Allah tabaraka ta'ala ce masalar jannati, masalar aljanna da Allah ce allati wu'ida lil muttaquna, wadda muka tattalin ta, muka alƙawarin ta ga masu tsoron Allah. Sai Allah ce fiha anharun, a cikin gidan aljanna Allah ce akwai wasu ruwa, ba irin ruwan duniya ba. Ko yanzu ruwa in muka misali da wangar muke sha ko da ruwan rijiya, da ruwan fiya wata, da ruwan awa, ɗaya ne? Ba ɗaya ba ne. Da ruwan tabki, ai ba ɗaya ba ne ko? Ba ɗaya ba ne. Ka ga wanga ana sa su biyu da ƙarago, suka wa komai a hansu sai suka 30. Kaga ba ɗaya ba ne. To bale ruwan aljanna wanda Allah tabaraka wa ta'ala ba canzawa, ba sai ɗanɗanon su bai canzawa. Anharun da wata ɗan ƙorama, ko wace kusun shi ƙorama saɓanin ta duniya da ta lahira. Lahira, aljanna ba aiki malam, bale ga wahala. Kushin da ka taɓawa sai ka ji ka ji a jikin kana taɓa kushin sai ka ji har sharu, har taɓa kushin ɗin ma ya sha ruwan daɗi, har ka sha ka ƙoshi. Kuma Allah tabaraka ta'ala bai ƙawata, bai cika aljanna ba ta cika ta dindin sai da mata mata. In son nan kai nan duniya kana son mata ko ɗaya ko biyu ko uku aura, to lahira ba sai aka cika ta. Allah ce wa azwajun mutahharatun wa ridwanun min Allah. To ko ga abin da ya aljanna daɗi, ya yi mata aljanna daɗi, ya yi komai aljanna daɗi, yarda Allah. Ka ji ɗan uwa na musulmi, a ce ga ka can Allah ya yarda kai, kai ko nan garin aka ce wani babban mai kuɗi ko na shugaban ƙasa ana buga da ka buga ka ɗauki waya ka kira shekara ban baka, ai kaga akwai yarda ko? To bale Allah da kanshi a ce ya yarda kai, ga ka a hikaji da aljanna, da kayan aljanna, da mata aljanna ka mace da su, saboda Allah ya ce ya yarda sai a kallon ka. Ni ka aikata nan Allah ya ce ya yarda kai, kai ɗan uwa na musulmi. To Allah ya ce gidan aljanna, Allah ya ce anharu akwai ƙorama min ma'in ta ruwa gairar asin, wanda ɗanɗano su bai canzawa. Ɗanɗano bai canzawa, ko wari ko bashi ko a kawai ruwa ne tatattun su a duniya ba. Bayan wannan sai ce wa anharun akwai ƙorama ko akwai famfo, bari za ku gane ya. Yanzu wasu ba san ƙorama ba ko, amma sun san famfo ko min labanin, kaji nono, ƙorama ta nono. Ba da gaba sai a tsawo tsakanin jini da tumbi. A ɗumama ma shi kwana biyu ka sha, kana jin zaƙi, kana jin daɗi. In an kawo nono na gancan da ake nono, ko yanzu ana samun shi amma sai ƙauyuka, nan kuma ana samun su garawa suke yi. Sai ga an so madara rabin kilo, an so sai a garawa sai shi zan nono, kana jin daɗi. To inda nono ke tsantsa tatacce, ko na akuya ko na shanu, Ko na raƙuma daban shike, shi ba a garwaya shi. In an sa an yi ma duka hannu a kawo shi, kana lahiya, baka ciwon diabetes, ga sukari, ga galas, ka ji yunwa, in ka sha kana lahiya lau, ai ba mai miya sha mai kiwuya. To daɗin ya wuce daɗin. Allah bai misali shi sai ya ce da wani irin madara ba a ta duniya ba, wadda ta kwana ta yami ka kumbure, kana sha kana kau da kai, ba da ta ba. Mai labanin nono ne tatacce da gidan aljanna, wanda Allah ce lam ya tagayyar ta'amuhu, ɗanɗanon su bai canza ba. Bari ce kayan yami ya yawa ko zaƙi yawa, a'a, lafiya lau, ka sha ƙarin lafiya, cikin lahiya baka lahiya. Aljanna ce Allah ta tattala aljanna, wanda ma wani wuri hadisi manzo Allah tabbacewa Allah ta'ala, annabi ya ce kunne bai taɓa jin ba, kunne wanga shi bai taɓa ji ba abin da aka tattala da aljanna, bale ijiya, bale zuciya. Allah ce jaza'an bima kanu ya'maluna. Dan uwana musulmi, Allah taimake mu da aiki na gari, kuma Allah sai mu aljanna shi firdaus. Sai Allah tabaraka ta'ala ce min labanin, daga nono, wanda nonon nan lam yataghayyar ta'amu, ai ɗanɗanon shi bai canza ba. Mun sa nawa? Mun sa biyu ko? Bai tsaya nan ba. Allah ce wa anharun min kamrin lazzatin, da wata ƙorama ta giya. Ana giya haramu ce ko? Annabi ce duk wanda ya dawoma shan giya bai tuba ba, bai shan giyar lahira. To ga giya ta lahira ba ta duniya ba, wanda ka sha ita jin daɗin ta duniya, ɗan umarni ta hannun giya ko abin sha na shaye-shaye, ko cikin taro ka zo kana shekata, ga malamai, ga limamai, ga shugabannin ƙasa, ga ana tangaɗi na shekata, ka ce ɗan giya ne, ku ƙyale shi. Ana ƙyale shi kuma cikin mata ɗan iska, saboda ya shawo giya shi mutane shekata, ka ce ɗan giya ne, ɗan iska ne. Wai shi da to ta lahira in ka sha sai ta ƙara ma ilimi, ta ƙara ma fahimta, ta ƙara ma jin daɗi, ba da ta duniya ba ce, wanda ba sa ciwon kai, ba sa jiri, ba sa maye. Ka zo ka iska baki kana rukusa kana da su dan iskanci. Ita giyan nan ko ba sai wa ake da bino ba ko da hatsi, a'a, duk abin da ya safara zama giya. Manzo Allah ce giya, duk abin da ya kada hankali giya ne. Allah kare mu yan uwa musulmi. To kaji Allah ce ranar kiyama akwai famfo na giya, ina musu sha giyar lahira. To shi ma Allah aiki, ya tuba ga Allah, shi gyara da Allah, shi gafara Allah, shi kyauta ma iyayen shi suna da waye da rai. Mun gane ko? Allah tabaraka ta'ala ce wani har min kamrin, da wata ƙorama ta giya. Aha, ko lazzatul lisharibina, mai daɗin sha, mai daɗin kwankwada, mai daɗin haɗiya, amma ga masu sha. Mun samu ko? Sai Allah ce wa anharu, akwai wata ƙorama. Ai zuma da daɗi ko? Shi da magunguna ji Annabi sallallahu alaihi wasallam daban-daban. Kun gane ko? To ga zuma, kana lasar baki, kana sha wanga, sai zuman ƙwaron ya je ya ɗebo horon wani abu, ya saffara, ya ɗauki ƙwai, sai ku zo ku toye, ku ɗebo zuman, kuna sha, kuna sha, kuna jin daɗi, kuma magani ne. To ba irin shi na lahira ba, na aljanna ba. Allah ce wa anharun, da wata irin ƙorama, shi ƙorama sai ka taɓa za kai, kai malam, taɓawa za kai kawai sai ka sha, ka sha, har ya biya buƙata, har ka warke, har ka samu lahiya. Allah tabaraka ta'ala ce asalin, da wani min asalin, da wani zuma musaffata, tatacciya, ba sai kun toye ba, ba kwai ba, a'a, tatacciya ce gida aljanna take. Allah tabaraka ta'ala ya ba mu ita, ya sa mu samu aljanna. Sai Allah ce walahum, ga sai su ɗan aljanna, ga 'yan aljanna, walahum fiha, a cikin aljanna, kai sai ce da ma haɗa ta baka labari ce min kulli samarati, dukkan itacen da ke nema gidan aljanna, kai malam, akwai su. Kuma ta aljanna malam, in ta saba, ta sha bamban da duniya. Itacen aljanna in kana kwance sai ka ɗebo, in kana tsaye sai ka ɗebo, duk da kake aljanna babu wahala. Kuma la maqdu'atun wala mamnu'a. Kai malam, ba a yanke kuma ba a hanawa, ba a sama ciwo. An gama ibada, wani ce a'a kai sanye da kai ba ni wanka a cikin masallaci, an gama. Ko wurin wa'azi ko makaranta, an gama. Dan uwana musulmi, Allah tabaraka ta'ala ce walahum, ya tabbata ga 'yan aljanna fiye a cikinta min kulli samara, dukkan itatuwa wanda ke ɗaya itace wanda ke kamna kake so, wallahi Allah ce akwai su. Kai baya wannan sai Allah ce wa magafiratun, da wata ɗan gafara daga wa? Daga Allah subhanahu wa ta'ala, min rabbihim, daga ubangiji ku ya ku bayan Allah. To wanda samu garabasa Ya samu cin nasara, ya samu jin daɗi. Sai Allah ce kaman huwa khalidun, ya zama ɗai ya kasance ga wanda zai dawama finar cikin wuta. In an shiga wuta ba a hito amala, kuma la ya mutu fiha wa la haya, bala'i da cikin bala'i kullum. Allah ce shi zama huwa ai khalidun, wanda shiga fina cikin wuta. Kuma dan wuta ai can wanga dan aljanna ya sha ruwa ko ya ji daɗi wanda suke same shi, to shi dan wuta ya shiga wuta, Allah ce wasu kuma an kuma ana shayar da su da wasu ruwa hamiman, ruwan zahi. Yi malam, ruwan zahi. Wani wurin Allah ce wa in yastagi su ya gasu bi ma'in kalhul, idan suka nemi taimako, kishirwa ta kai kishirwa, bala'in kishirwa kai su karo, sai su a taimaka musu da ruwa, a kawo ruwan zahi suna karawa gami ga huskokinsu. Duk abin da ke ga huskarsu malam sai narkike, sai hawa cikin abin sha, suna kwakwada su abin da ke cikin ƙastin hanjinsu, o hanji baki ɗaya ta kace, ta narke, ta yi ƙasa. Allah ce kuma a samu sabon halitta. Sai Allah tabara ce wasu ma an ko za mu sha da su wasu ruwa hamiman masu tsananin zahi, faƙwaɗa ama a'ahum. Allah ce tana kace a hanji, tana mi, tana cire a hanji. Ashe kaga ɗan uwa na musulmi, in kana son ka dace, in kana son ka dawwama jin daɗin duniyar lahira, wallahi ka yi aiki na gari, ka kashe shi kana musulmi, kana mai imani. Da haka duk wanda ya ƙoƙari cikin hanyar Allah, ya taimaka ma addinin Allah, Allah zai tabbatar mashi da dogarigan shi tun daga makiyan shi har zuwa hilin yaƙi, har zuwa ana, sai ka samu cin nasara duniya da lahira, ba mu iya taɓa ka. Kamar da manzo Allah sun saba ƙarshen hadisi da aka tambayi manzo Allah wani aiki ko da falala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sallah cikin lokacin ta na farko. Da an kira sallah to da ake ashe je kai sallah. Sahabbai suka ce ya rasul, ya manzo Allah, sannan sai mi? Ha, ya ce jihadi fi sabilillah, taimaka ma addinin Allah da iliminka da dukiyarka dan addinin Allah ya ɗauka. Sannan sai mi? Yace birrul walidaini, kyauta ma iyaye, iya innaka babanka suna da rai, ka kyauta musu, ka musu biyayya, ka in dai ba sai saba ma Allah ba, to sai sun haye ka, ka musu da'a. To shine ƙarshen wannan bayani na insha Allah. Abin makaranta daidai, Allah ta'ala ka ba mu da karantawa, kurakurai kuma Allah ka yi mana, Allah gafarta mu, gafarta mu iyayenmu wani suka dora maka wannan hanya tun daga malamanmu da iyayenmu. Ubangiji Allah wanda suka riga mu, Allah gafarta musu, wanda muke tare su Allah ya sa mu cika da imani da zaura ƙasar mu lafiya. Akwai ƴan uwa masu bara addu'a, idan mun hau bari ko muna karatu a masallatai ko ina, suna bara addu'a, Allah ka sa buƙatar kowa. Akwai ta buhu buhu ga ƴan uwa, har da ni ma, Allah ka biya bukatu na alkhairi, da sauran ƴan uwa su bara addu'a. Allah muna tawassuli da karatu alqur'ani da wa'azi da muke, Allah in da za ta ka biya bukatu na alkhairi, Allah sa mu cika da imani. Fa subhanakallahu bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. A mun saurari nasiha ɓangarori daban-daban daga Sheikh Habibu Yahaya Sura da shida Alaramma Murtala Habibu sun karantar da mu. Allah maɗaukaki ya saka musu da alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa a cikin mizani hasanatihi. A insha Allah mai wa'azinmu na gaba shine Profesa